Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Mu Tattauna. Kamar yadda ake gani, yau shirin namu ya ƙara yin wani babban kamu na wani babban shehinmu, malaminmu, wanda aka fi sani da Shehu Baban Shehu. Kuma na san daga jin sunan masu kallo sun san cewa lallai shirin ya yi babban kamu ɗin.
Wane mutum shari.
Kamar yadda aka san shi, ƙwararre ne a fanni daban-daban a lamari na addini da kuma ɗariƙar mu ta Tijjaniya da Faila. Amma wannan shiri namu zai tattauna da shi ne akan abin da ya shafi matasa maza da mata, saboda a cikin abubuwan da Allah ya masa lamuni, mafi yawan matasa maza da mata suna samun shiriya. Shiriya ta Allah ce, amma suna samun shiriya, yana zama wasiɗa wanda yake yawan shiryar da su. Saboda haka za mu ji wace irin hikima yake yi wajen bawa waɗannan matasa tarbiyya ta addini da ɗariƙa, sannan kuma wace nasiha zai musu. Shehu, barka da shigowa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillah Shehu, kamar yadda ka ji na yi shimfiɗar, kuma masu sauraro ko masu kallo sun san cewa lallai abin da na faɗa haka ne.
Wane mutum?
Farko za mu so mu fara mu ji wane irin hikima kake yi wajen duka yawancin mutane suna kallon lalacewar al'umma yanzu kusan daga ɓangaren matasa ne. To amma kuma sai gashi wasu matasan su kuma a ɓangaren ka ta nan ne kuma suke samun shiriya. Yaron da yake lalatacce in ya zo ɓangaren ku, Allah ya lamunce, sai ku zama kun ba shi tarbiyya har ya bar abin da yake yi mara kyau ya dawo yin abu mara kyau mai kyau. A wace irin hikima ake yi wajen yin wannan aiki na Allah?
To alhamdulillah, kamar da ka faɗa aikin ku ne, amma dai shirin ita hikima ba wata hikima da ta wuce irin tsayawa kan koyarwar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Matakin farko, kamar yadda ake gaya mana da Allah ya ce da manzo Allah walau kunta fazzan din ghalizal qalbi lan faddu min hawlik, da ka zama mai kaurin zuciya, mai zafi ne kai ya Rasula, da duk sun watse daga wajenka. To hikima, idan mutum ya zo bai da addini, yi ƙoƙari koya masa addini. Idan ka koya masa addini, sai kuma kai ƙoƙarin to a addinin nan ana da datti, ana da dauɗa, ana da kaza, ya za a wanke dattin nan? Sai ka koya masa, sai ya riƙe istighfari. Mutum ya yi wankan, to ina za shi? Bai san inda za shi ba. A'a, yanzu da zuciyar ta yi ta wanku, tana buƙatar ta sake samun wata daraja, sai ka ga yana sha'awar to ya zan ƙara gaba? Sai ka ɗamfara zuciyar da salatin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da ya fara jin daɗin salatin annabi, ya fara, ya fara, sai ji kai yaya zai ƙara gaba? Sai ka ɗamfara masa yanzu ganin girman zatin Allah. Ta ina ne? Ta hanyar yin zikirin Allah da tsarkake zuciya, kamar yadda Allah ya ce wanda ya inna ma yakhsha min ibadihi ulama, wanda suka san Allah su suke tsoron Allah a bayansa. To in ka inda mutum ka ɗora shi ya san Allah, to sai ga a ashe duk abubuwan da nake na baya, ashe duk shirme nake buga, yanzu bari in zo in kama Allah da gaske, in riƙe Allah da gaske. Wannan shine hikimomin da iyaye baya shehunanmu suka yi, musamman maulanmu Shehu Ibrahim Inyass. An gaya mana yadda iyawo baituka dai mutane suna ta ji, ya shiga cikin kwazazzabai, ya hau dutsuna, ya tsallake ruwa, yayi kaza, yayi kaza, duk me duk dai jaddada addinin da manzon Allah ya zo da shi. Idan ya ba su addini, sannan kuma sun karɓi addini, ya tabbatar sun nutsu, to daga baya kuma sai i koma, sai a sake saita su akan ɗariƙa, wadda ita ce umda tsanin da idan ka riƙe ba wata zamiya, ba wata shirme da ta zo ta same ka insha Allah. To wannan ɗan usulubin shi muka ɗan bi insha Allah shari'a.
A Shehu, zaka ga yawancin matasa musamman a garin nan na Kano an sha fama wajen ƙwace-ƙwacen waya, haka abubuwa marasa daɗi, shaye-shaye. To amma kuma gashi wasu yaran, kamar yadda na faɗa da farko, in sun zo wajen ku sai ya zama sun samu shiriya. Bayan wannan zikiri da ake basu, Kamar a ce ɗariƙa kenan, za a ba su lazumin safe, shine dai kamar istighfari, salati da zikiri ɗin. To akwai kuma wani zama da ake yi wajen biya musu karatu ko yi musu wata nasiha wanda idan ma suna sha'awar wannan abun su bari, ko kuma in suna kai ma ya zama ba sa yi?
Ai shi sharu, idan zikiri ya ratsa zuciya, to komai fita yake. Ai da Allah ya ce ala bi zikirin lahi tadma'innul qulub, ko? Da zikirin Allah zukata suke nutsuwa. Zamanin manzo Allah an na malamai suna ba mu tarihi. Ai akwai mutumin da an zo ya sha giya an kama shi ko? Amma bulala ya sake. Akwai wanda aka zo cewa shan giyar da yake yi ana ta faɗar magana. Aka ce yanzu yana zuwa masallaci, yana zuwa wajen manzon Allah ya sallah amma yake shan giya. Sai manzon Allah ya ce in dai yana zuwa wajen mu ku ƙyale shi, zai daina. Zama da mutanen Allah kaɗai yana sa shi kenan zuciya da ba ta Allah ba ta koma ta Allah. Kaga manzon Allah da ya ba da shi ba a daɗe ba, annabi ce ku ƙyale shi, in dai yana zuwa shi kenan sallar za ta hana shi ya daina. Sallar da yake zuwa wajen manzon Allah shi kenan wannan kaga akwai babban malami na ƙwararren malami na duniya da lahira, annabi Muhammad. To yanzu fa da ɗariƙa a Allah ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, ko? Amma sai Allah ya ce me? Wala zikrillahi akbar. Sallah tana hana alfasha. Duk saɓon mutum in yana yi, in dai zai juri sallah, sallah in dai zai jure ta, in Allah ya yarda duk abin da yake zai daina. Amma sai Allah ya ce amma fa zikirin Allah ya fi saurin shiryar da mutum. A baya malamai suna ba mu kissa, wani mutum ya daɗe yana hilata, kawai wata mata yake so sai ya yi amfani ya yi zina da ita. Wannan matar da wata rana sai aka haɗu, sai ta ce sai faɗa bijiro da buƙatarsa gare ta ce a wannan abu ne mai sauƙi, amma sai ka karɓi sharaɗina. Sharaɗina za ka bi mijina sallar kwana 40 sannan ma abin da kake so. Sai ga dan dai wannan ai zan yi.
Kafin ya ta yadda da shi sai ya yi wannan.
Yawwa, sai ya sallah a bayan mijinta ta kwana 40. Saboda haka sai ya ce in dai dan wannan, amma fa kar kai fashin ƙwaya ɗaya. Ce ya yadda, saboda abin da yake so ne. Ya je ibi mijinta sallah kwana 40, kwana 40 ta wuce bai zo ya same ta ba, 50, 60 bai neme ta ba. Sannan sai suka haɗu, cewa bawan Allah ya kasa ni ina jiran ka. Ce a'udhu billah, ai ni wannan abin a ina, inna lillahi, sai rinka kuma gudun ta da gudu.
Allahu akbar.
Ashe wanda ka ɗan fara zuciyarsa da Allah, Alhaji, alfashan ma ba zai yi ta ba.
Gaskiya ne.
Wannan shi.
Shehu, akwai wani abu, za ka ga kamar waɗanda suka zo suke neman kamar suna yin abu mara kyau. Za ka ga wasu malaman ba ma sa so su kusance su. In sun taho za ka ga suna nesantar su, suna kuma kore su. To ya naka usulubin yake? In mutum ya zo mai laifi korarsa kake koko kana yin wani usulubi ne don a gyara shi?
Ba shirin ka in ka kore shi kuma ka kore abin. Shehu Man Tijjani ya ce, in ji malam namu ne yake gaya mana. Idan mutum ya zo mutum ba shiryayye ba, kai kana tunanin kai shiryayye ne. To sai wanda ba shiryayye wajen ka zo wajen ka sai ka kore shi, na kake tunani ya tafi?
Gaskiya ne.
Kuma kai aikin Allah aka baka. A'a, wanda izo ai can da na faɗa, in mutum ya zo tarairaye shi, in ka tarairaye shi, da yana ga kamar shi ana ga ba mutumin kirki ba ne, ba mutumin banza ba ne, sai ka janyo shi yanzu, sai kake nuna yanzu shi mai mahimmanci ne. Ni wata ran ma za a addu'a sai in ce wani cika mana da addu'a.
Shi wannan da ake kallo.
Shi wannan din cika mana da addu'a. Kai akan Allah ni zan yi addu'a, ce ka da Allah kai mana addu'a, ai bakin ka muke so, albarkacin ka.
Sai ya fara gane yana da wani albarka shi kansa.
Ashe wai ina da wani daraja ta musamman.
To wato korar tasu yana ba da matsala sama da barinsa a jawo su.
Ai shi yafi komai illa. Saboda me? Ai ko uwa ce in ba ta jin ɗanta a jiki, Alhaji, ai ba zai shiri ba.
Haka ne.
Uba in bai jin ɗan a jiki ba zai shiri ba.
Haka ne.
To haka malami shine ƙarshen daraja. Duk wanda ya zo wajenka jawo shi. Dama ai ita ɗariƙa aikinta mutumin da ba na Allah ba ka mai da shi na Allah. Kuma Imamu Junaidu an gaya mana duk mutumin da ya zo wajensa ba mutumin Allah ba ne, mutumin banza na duniya ne, sai ya laƙana mai ce je kai la ilaha illa adadi kaza.
Kafin ya gama adadin sai ka ga ya dawo kuma yanzu ya zamo shine na Allah. Kuma sai ga yana sunkuyi da kai, yanzu ya zama mutumin Allah.
Haka ne.
Da aka jan shi ne mafita, kamar yadda manzo Allah irin kayi wanda ba kowa ba. Shi sa sabon annabi an ce sun rasa gane waiwa manzon Allah ya fi so. Duk wanda ya zo annabi girmama shi yake yi. Haka in shugaban mutane ne izo ma, in ba mutumin Allah ba ne, ba mutumin kirki ba ne, manzo Allah sai ya karama shi, ya karama shi. Sai ya rinka jin, ah, ni annabi yake wannan karamcin, to in shiga addinin nasa ma, saboda an gaya mar addini ne wannan umarni. To bare mu kuma ɗariƙa.
Wato shine shi yake cewa hadallawa aqwaman
aqwaman binuri kawariqin wa bi sayfi adil badar. Gaskiya ne shi man kana ajrama.
Shehu, akwai wani abu da zaka ga bai fiye haɗuwa guri ɗaya ba, amma kuma a wajen ku sai mu ga ya haɗu kuma an zauna lafiya. Kamar zaka ga akwai matasa a wajen ku maza, akwai matasa mata. Ya kuke yi wajen daidaita wannan abun ya zama an tafi kan shari'a kuma ba a samu wata matsala ba?
Shi dama abin da ake so ai daga shugaba. Na farko, kamar yadda Shehu Ibrahim yake gaya mana, wa ɗalibi mara biyan ko gashi nan zuwa murabbiyan kabiran nasiya yawwa Yawwa, to in za ka shiga ɗariƙar tafi wane ne, sai ka nemi shehi murabbi wanda yake ya san Allah, ya san mu'amala Allah da manzon Allah.
Waɗalin murabbiyan kabiran nasihan kamila irfani imaman salihan.
Kuma salihin mutum ake so ka nema, ba ɗan tamore ba. Komai ina samun bara gurbi sharu. Da a ce, in ji Shehu Tijjani, da akwai mutumin da saboda salaharsa ba za a samu bara gurbi ko maki a wajensa ba, da nan Muhammadu ne.
Da annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Haka ne, gaskiya ne.
To amma kuma waye fi makiya a duniya?
Haka ne.
A gaban manzo Allah kuma an samu bara gurbi.
Haka ne.
To balantana almajiran Shehu Ibrahim. To yanzu sai an ka bi wannan usulubin tsarin da aka ce ka bi, ka ga wane ne kamilin. To daga nan in an zo ka karɓa, to shi zai saita wa'annan 'yan matan, ya nuna musu illar rayuwa da kuma menene ci gabanta. Idan mutum ya samu Allah, wallahi sharu komai manta ke da shi, kamar yadda Shehu Ibrahim ke cewa.
Har maganar mace da namijin manta za ta yi, ta zo zawiya ta yi abin da za ta yi, ta tafiya.
Sharu ai Ba ruwanta da wani, ba ruwan wani da wata.
Ba ruwanta da wani. Shi ma wancan ya zo ya abin da zai tafiyarsa.
Ba ruwan kowa ko abin da ya kawo tafiyarsa. Ai Shehu mai ce yaro ne fitiyana sirikin kadaklasu ila lahi qasadan lan namuta wa lan nahaya, kuma tanaza ka asa zikira sabu shekina. Da haka duk wanda Allah ne ya kawo shi sharu, to Allah ne ya kashi. Idan mu a tsarin mu, in kana so mace, ka ga yarinya ba a kula su, a'a, ka ga yarinya kana so ma ka aura, an sha aura sharu. Wance ka gani kana so ka aura, wance ita ma shikenan, wane yana son ki, akan mu mu ma za mu iya haɗa masu kuɗin sadaki in ba mu ba su sharu.
A haɗa aure.
A haɗa aure sharu.
tunda kuna son juna.
Ran juma'a nan ma muna da wani shirin.
Alhamdulillah Shehu. Shehu, akwai mun ga yawan matasan ka Allah ya yi musu baiwa da kasidu wanda gashi sun shahara, irin su Abdullahi Sirrin Fatahi, su Ahmad Abdallah da sauransu, da mata ma.
Wane mutum? Mutum?
To sai ya zama na cewa mun ga za mu ji an ce yan faila kawai ba su shehu suka sani, ba ruwansu da lamarin annabi, amma sai muka ga mawaƙan wajenka gashi in su ne wa annabi kasida, Za ka ga wata kasida ce wanda masu faɗar hakan ma ba su da irin wannan kasidun na yaban annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Me za ka faɗa wa masu kallo alaƙar faila da manzan Allah?
Wani ya taɓa tambaya ta irin wannan shirin. Amma shi tambaya ta ya ce wai 'yan faila sun fi son shehu akan annabi. Sai na ce me yasa, Allah gafarta malam? Sai ya ce ai 'yan faila idan ana yabon annabi sai su yi shiru su nutsu. Amma da an zo yabon shehu suna taliki suna iyo.
Da an zo yabon shehu
Na ce yawwa. Na ce sanin su da annabi ne ijanyo. San su da annabi ne ijanyo. Ice kamar ya? Na ce yawwa. Ai shi manzo Allah halarsa ba ta ɗaukan wasa. Duk wanda ake faɗar annabi i wasa, halarar Allah zai taɓa shi. Shi yasa mu di matasan mu idan ana faɗar manzon Allah za ga sun nutsu. Idan suka nutsu ba wai a ce a zo ana wasa, ana rawa, ana liƙi, a'a, annabi ne nutsuwa ake yi. Amma in an zo kan shehu waliyi ne, sai su more waccan rawar da ba su ba, sai su more ta a shehu.
rawar da ba a Ga wanda ya kawo mana hanyar. sai a More a nan.
Sai a more ta. Na ce kaga ba wai sai ya ce oh wallahi da ba mu gane ba. Sai mu ce wallahi yan faira sun fi son annabi, ai sun fi son shi akan annabi. Sai na to yanzu Idan yadda za ka duba, ba wai mun fi son Shehu ba, a'a, yadda ake ɗorawa. Shi Shehu Ibrahim shi ne tsanin saduwa da manzon Allah. Idan ka ce ka bar shi, to wa ka riƙe kenan? Wayan sun taɓa tambaya ta daidai, Allah ya fuwa, shi ma suke ce min, wai me isa muke yaban Shehu ne? Sai na ce, ah, to ai to shi ma an yi sa'a yana yaban manzon Allah. Sai na ce, Allah gafarta malam, dan Allah yanzu kai idan an ce fa kai ba na annabi ba ne, wani a mutanenka gaba ɗaya zai ce annabi bai da kowa a duniya, saboda kai kaɗai isa ne, kai ne na annabin.
Haka ne.
Kai ka koya mar annabi. Ya ce wallahi haka ne.
To wannan shi kuma mu shi ya koya mana.
Nace to ba mu wannan gaba ɗaya shi ya wayar da kan duniya akan waye ma manzon Allah tukun, waye annabin ne tukunna ma, sai ma ka san annabin, sannan kuma ka ga wannan annabin menene mahimmanci da martabarsa a wajen Allah. To idan ka sani, sannan fa za ka ga, ah, to ya kamata in masa in girmama shi.
Haka ne, Shehu.
Yadda Allah ya koya wa sahabban manzon Allah, ya saita su, ya gyara musu zama akan yadda za su karrama annabi, irin su la tarfa'u aswatakum ɗin nan ko irin su la tuqaddimu bayna yaday Allah wa rasul, ire-iren wayannan ayoyin Allah ne ke koya wa sahabban manzon Allah yadda za su zauna. To fa kai in ba a sanar da kai yadda za ka zauna da annabin ba, sai kwaɓan mutum.
Wato dai yanzu muna son Shehu Ibrahim Nyass ne saboda sansa da manzon
Ai wa kullu kalilin qad abani li gari me wudadi. Ai Shehu ya ce ni duk mutumin da ya so ni, in dai ba dan annabi ba, to ni wannan min jafa'i.
Subhanallah, ya ma yanke hanzari.
Eh, ni kawai ya min jafa'i, ba so na yake ba. Saboda haka wa in tasaluni an habibi ne wa sayyidi ko fadaha rasulillahi mal gairu ma wa ma. Shi Shehu ya ce shi bai san wani annabi Muhammad ba. Ko kai i gani yanzu Shehu ya maka kallon me al'ummar annabi Muhammadu ne zai girmama ka dan annabi Muhammadu. Shehu baya wannan, shi in dai abu ya shafi manzala shi kenan. Shehu da abin da misalan da yawa, amma ko a iya misalan yadda Shehu yake girmama janibin annabi Muhammadu, duniya ta san ba irin Shehu Ibrahim ba. Yanzu misali da Allah Shehu an taɓa ba misali cewa Shehu Ibrahim, ya sunansa, ɓarawo ko da aka ce ya zo gidan Shehu, dan Allah ya aka yi da shi Shehu? Kaga ai daga ran da aka zo ana dukan ɓarawo, ya ce a ku kawo shi. Shehu zai masa nasiha irin ta malamai. Sai ya fara, bawan Allah, ya sunanka? Irin da tarairayi da nace suna yi, yadda za a tsaura mutum kai sai a tarairaye shi.
Haka.
Ya fara, bawan Allah, kai ya aka, ya sunanka ne? Sai ya ce suna na, ai faɗi sunan shugaba annabi Muhammadu. Sai ya ce inna lillahi, tashi tashi, amma daina nasiha, tashi ka shiga cikin gidan nan, duk abin da ya maka ɗauka naka ne.
Saboda kawai sunansa.
Sunansa sunan Muhammadu.
Ba ma ce kawai ba, saboda sunansa irin sunan
sunan Muhammadu. La ilaha illallah. Sai mutanen da kadimai da suka dake shi da sai suka ga yanzu ga mutumin na ya shigo da takama ma yake a ɗauka irin ta bayo farin shiga ɓarawo da sallama, sai ma ya zaɓa yake ɗauka. Shehu ya hakan ikoma? Sai ya fare musu baiti, ban mallaktuhu zati wa ruhi wa nafsa wa ahli wa auladi wa man bi tamassaka.
wa ahli
Sai suka gane wai waye sunansa.
Allah.
Ba fa gaya musu ba.
Allahu akbar.
An ce kawai menene? Ce a ai dama ni na riga na mallaka ma zati na da ruhi na da iyalai na da duk ma abin da wanda ma irike ni ya ce yana suna na mamlaka ma. Sai suka fahimci wannan sunansa Muhammadu. Dan Allah, wa ya taɓa samun irin wannan masoyin annabi Muhammadu?
Zai yi wahala. Wato Shehu, lokacin namu yana da karanci, za mu samu lokaci sai mu zo mu magana kan Shehu daban.